اللهم صل على سيدنا، اللهم صل على سيدنا محمد. Fatiha alam nashraha. Allah ba mu gane, Allah wani taimako, Allah ya wuce mana gaba, tsaya mana ba mu gata ba mu ga Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mu ikhlas. رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين المغضوب عليهم ألم نشرح ربنا إذا فرجت. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب. من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا.
ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب. من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا. ليس بأمانيكم. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, ai ba gurinku ba ne, lamarin ba gurinku ne yake tabbatuwa ba akan yadda kuka ɗauka, a wala amani ahlul kitabi, hakan nan ba gurace-guracen Ahlul kitabi ba, ba naku ba ba nasu ba, wanda yi alheri a sakan ka masa da alheri, mai yamal su'an wanda ya yi mummuna yujza bihi, shi ma a sakan ka masa da wannan mummunan. Wala yajillahu min dunillahi waliyan wala nasira. Sannan kuma in an sakan ka masa da mummunan ba fa zai sami min dunillahi wani Allah waliyan, wani mai kiyaye shi da zai kare shi daga wannan sakamakon da aka nufin yi masa ba, wala naziran ko wani mataimaki da zai hana a yi masa ba zai samu ba. Wannan aya malaman tafsiri sun yi khilafa cikin sanadin saukanta. A Imamu Suyuti mai Jalalain da su Imamu Ibn Kathirin sun tafi akan cewa wannan aya ta sauka ne akan musulmi da ahalil kitabi. Musulmi ne da ahalil kitabi. Ahalil kitabi suka ce, ahau, ku musulmin nan, o dai, ai addininmu ne farko, in ji Yahudu, ahalil kitabi. Addininmu ne farko, littafinmu ne farko, saboda haka muna gaba da ku. Ko ma lahiran aka je, Sun ji su suka ce Yahuda za su aljanna ko Nasara? Lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara. Wa zai shiga aljannan ba ba Yahude ba? Zai ba Yahude, in ji su. Sai ba Yahude ko ba Nasare, in ji su a bakin su. Su ma musulmi sai suka ce, a aba ai a annabinmu shine cikamakon annabawa, kuma shine shugaban annabawan, sannan kuma littafin mu shine ya shafe dukkanin littattafai, littafin ya shafe dukkanin littattafai. Sai Allah ta'ala ya ce wannan gurace-guracen na magana da baka shine al'amari, laysa bi amaniyikum. To ba gurace-guracen naku ba ku musulmi din, wala amaniyi ahlil kitabi, ba gurace-guracen su ma ahlil kitabi ba shine gaskiyar magana ba. Gaskiyar magana a tsaya ai aiki, a tsaya ai imani kyakkyawa shine gaskiyar magana, ba faɗe da baka ba. Mutum yana faɗe da baka yana shine mai addini, shine mai kaza, shine na kaza, shine na ƙwarai, shine kan gaba. Waye ce? Waye ce? Waye gaya masa? Alam tara allazina yuzakkuna anfusahum lillahi yuzakki man yasha. Dubi masu wanke kansu, Allah ta shi yake wanke wanda ya ga dama. Saboda haka za ku tsaya kuna ta wannan maganganun ku musulmi ko ku ahli kitabi, to ba gurace guracen ku ba, ba nasu ba. Wannan kenan. Amma su Ibn Jarir Tabari, Ibn Jarir Tabari da su Ahmad Sawi, wancan fansara na farko an yi bayani irin su Imam Suyuɗi ne, irin su Zamakhshari mai Kashaf, hatta ma Ibn Kathirin ya tafi kusan haka ɗin nan. Amma wannan ku da za a yi na Ibn Jarir Tabari da su Ahmad Sawi, shi Ahmad Sawi haɗawa biyu ya kawo wancan da kuma wannan. Suka ce ana magana ne ba musulmi a ciki, magana ce tsakanin mushrikan Larabawa da ahalil kitabi. Su mushrikan Larabawa suka ce a duk wannan abin da masu addini suke ta magana, yaushe ne za a ce wai za a tashi mutane har hisabi? Ba wani tashin mutane, ba wani hisabi, balantana a sa wani a wani wuta. Ina wani zancen wuta? Ba wanda za a kona, in ji mushrikai. Suka ce ba ma tashin kiyamar, ba yin hisabi, balantana a zo yin azaba, babu, in ji su. Saboda haka za a yi ta tayi kawai yadda suke bautar gunkin sunan, haka za su mutu kawai su rufe a ƙasa, ba wani wanda za a tasa, in ji su. Su kuma Yahudu da Nasara suka ce akwai za a je lahira, amma an je lahira ba wanda za a sa aljanna sai ba Yahude ko ba Nasare. Yahudu suka ce ba wanda za a sa aljanna sai ba Yahude, Nasara suka ce ba wanda za a sa aljanna sai ba Nasare. Shine Allah ta'ala ya ce yanzu maganar ma lamarin ya zama akan gurin ku kenan ku Larabawa da gurin ahlul kitabi. Allah ya ce to laysa bi amaniyikum, a ba gurace guracen naku ba ne ku Larabawa, wala amani ahlul kitab, ba gurace guracen su ahlul kitabin ba, ba haka abin yake ba. Yanzu ku Larabawa kun bautar gunki, mushrikai kun bauta gunki, kun bi tsafi, kun bi dodo, ku kuma ahlul kitabi kun kirkirar wa Allah ƙarya. Yahudu kun ce Allah yana da ɗa shine Uzairu, ku Nasara kun ce Allah yana da ɗa shine Masihu, duk kun yi wa Allah ƙarya, kuma shikenan ku ce haka za ku shallake ba wani abu. Allah ce wannan gurin naku ba zai yiwu ba. Man ya'mal su'an, wanda duk yayi mummunan nan, ku Larabawa kun bauta gumakanku, ku Yahuda Nasara kun bar Allah kun tafi wani guri na sabawa Allah, to wannan duk yayi mummuna ɗin nan yujza bihi, sai an sakanka masa. Za ku ce ba za a yi ba, ku Laraba kun ce ba ma tashin kiyama, ba hisabi, ku kuma kun ce lalle kun za ku shiga aljanna, ba za a yi muku komai ba. Allah ya ce to duk wannan yi mummunan nan sai an sakanka masa. Yujza bihi, za a sakanka masa. A wannan aya dai malaman tafsiri suka ce kamar ɗan ɗawiya tafsirinsa ya zo da hadisai lokacin da wannan aya ta sauka, kamar hadisin Muslimu, Imam Muslim da ya fitar, wanda Abu Huraira ya rawaita. Abu Huraira ya ce lokacin da wannan aya ta sauka, lamma nazala hadhihi al-aya shaqqa dhalika ala al-muslimina, ya ce lamarin ya tsananta ga musulmi sosai. Fashakau ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka kai kuka ami wajen annabi, domin Allah ya ce Man ya'mal su'an, kowaye yayi mummuna, yujza bihi, sai an saka masa, sai an saka masa da shi. Wala yadlahu min dunillahi waliyan, sannan kuma ba zai samu a gare shi ya samu wani waliyi, wani mai kiyaye shi wanda yake ba Allah ba, wala nasira, ko wani mai taimako da zai hana a yi masa wannan sakamakon, babu, ba zai samu ba. To abin sai ya tsananta wajen musulmi, har ma suna tambaya, ya Rasulullah, yanzu waye bai aikata mummuna ba kuma Allah ya ce sai ya kama, sai ya yi hisabin nan ba mai tarewa, sai ya kama ya ba da sakamakon wannan mummuna, waye bai aikata mummuna ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, saddidu wa qaribu, ya ce ku tafi sannu, ku dai ku ta aikin kusantuwa zuwa ga Allah. Yace ai sakamakon da ake magana, ba kwa yin zazzaɓi, ba kwa ɗan yin tuntube, ba kwa samun damuwa da kunci a rayuwa, shine sakamakon na musulmi. Musulmi ya yi mummuna, to sai a kankare ma, ba za a bar shi ya je lahira da wannan mummunan ba. Sai a sa masa wani ɓacin rai, a sa masa wata damuwa, yana tafe ya tuntube, ya yi noma ya yi hasara, ta yi tsutsa, ba a samu riba ba, ba sa duka kankara na irin abubuwansa, ba za a bar shi ya je lahira da mummunan ba. Amma waɗanda za su je lahira da mummunan nan, kafirai, suna yake cewa wala yajillahu min dunillahi waliyan wala nasira, sai an kama su da shi a lahira. Shi ko mumini ko musulmi tun a nan duniya, kamar yadda wannan hadisi na Imam Muslim da ya fitar yake bayani. Wala yajillahu min dunillahi waliyan wala nasira. Bismillah. Amin.
ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة، فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا.
ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا. ومن يعمل من الصالحات, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wanda kwa duka yayi aiki na ƙwarai, yayi aiki minas salihati, har ya zo da min tatab'idi, min yayi aiki daga cikin kyawawa. Malaman tafsiri suka ce tunda ya zo da min, kenan ba wanda zai iya tattare dukkanin ayyuka kyawawa ya ce kowanne yana yi, kowanne. A'a, kai dai fattaqullaha mastata'tum, kai dai abin da zaka iya. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Yawa, ayyukan farilla wanda aka farlanta, to su ka yi su cif, salloli biyar ka yi su cif. To nafilfili fa, to kai wanda zaka iya, kai wanda zaka iya, ga sunan muraggabatu, ga sunan, kai wanda zaka iya. Azumi na farilla ka yi shi cif. To ta ɗau afa, kai wanda zaka iya, in zaka iya, kai wanda zaka iya. Saboda Allah ya ce wa man ya'mal minas salihati, sai sa mina, min, wanda ya aikata daga kyawawa, ba duk kyawawan yayi ba kenan, ya aikata ne daga kyawawa. Yawwa, a irinsa ne wata rana balai ne mana bayani, ya ce sun zauna da wasu malamai, sai aka kawo abinci, za a ci abinci, za a ci abinci, sai aka bismillah bismillah ku, sai wani mutum ya ce a taɗau'i nake. Sai wani a cikin malaman wurin ya ce wane, kana iya ƙoƙarin yin taɗau'i, ko da yaushe kai ka dinga taɗau'i. Ya ce ni kan ba na iya taɗau'in azumi, ban ni dai da daddaren tashin raka 100 dai, ban ni dai da daddaren tashin raka 100, amma ba na iya azumin nan na taɗau'i, amma ban ni dai da daddaren tashin raka 100. To ka kowa abin da zai iya. Ya ce wa da kai kana iya azumin nan? Ya ce shi kuwa bari dai da daddare ya tashi dai ita nafila, ita nafila, ya samu raka 100. To shine minas salihati, kowa yayi ya kowa dai ya zage dantse, kowa ijaja ce. Yauwa, amma ce kowanne ɓangare ka tattare, a Ubangiji ya ce minas salihati. Wa man ya'mal minas salihati min zakarin aw untha, kuma Allah ta'ala ya ce wannan aikata ayyukan ƙwaran, ko namiji fa ko mace, ba ce sai maza kurun ba, min zakarin aw untha, daga namiji ko mace, wa huwa mu'minun, amma da sharaɗin imani, da sharaɗin imani.
Wato wannan duk ya kama ayyukan ƙwarai yana yi, namiji ne shi ko mace, kuma ya zama mumini, dan aiki kyakkyawa da ake son a samu aljanna da shi, to sai mumini. Idan ya zama ba imani, duk kyawun aikin ba za a je aljanna da shi ba in ba imani. Saboda kafirai duk ayyukan da suke aikatawa, su yi taimako, su kai ɗauki, su ba da gidaje a zauna, su ba da abinci, su ba da magani, su yi wannan, su yi wannan, su taimaki ƙaramar ƙasa, su taimaki raunana, su taimaki marasa lafiya, gashi nan dai ayyuka baranjam arna suna yi. A in sun je lahira ba za su san da wannan aikin ba, za su samu aljanna da shi ba, ba za ba su aljanna ba. Saboda me? Saboda kafircin su. Saboda haka tun a duniya an ba sakamakon abin, an lalatar da aikin, ba za su same shi ba a lahira. Walladhina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu az-zam'anu ma'an hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'a. Haka kafirai suke yin jalla, ayyukansu duka da suke yi a nan duniya za a biya su, amma su suna tsammanin wa'in sun je lahira su ma za su tarar. Suna ta yin ayyuka suna ganin wa'in sun je lahira su tarar. A'a, ai sharaɗin samun alherin lahira sai da imani, to su ko ba su da shi, sai a mai da aikin su haba'an mansura. Wa qadimna ila ma amilu min amalin fajalnahu haba'an mansura. Tun a nan duniya an biya su, suna tsammanin sa lahira ba za su samu ba. To wanda ya aiki na ƙwarai, namiji ko mace, da sharaɗin imani, Allah ya ce fa ulaika yadkhuluna aljannata, waɗannan su ne masu shiga aljanna. An yi aikin ƙwarai kuma da imani, Allah ya ce su ne masu shiga aljanna. Amma an yi aikin ƙwarai ba imani, ba shiga aljanna, ba shiga aljanna. Fa ulaika yadkhuluna aljannata wala yuzlamuna naqira, kuma ba za a zalunce su ba da dai da ɗan ɗigon nan na kan ƙwallon dabino ba za a tauye wa mumini ba. A ai shi Ubangiji baya zaluntan bayi. Ka yi aiki a ce aikin wai ƙarami ne a ƙi rubutawa, a'a. Wani mutum ya yi sadakan ₦1000, kai sai ka ɗauki ₦5 kai sadaka, ce haba wata ‘yan biyar taka, a'a, za a rubuta. Ubangiji ba zai zalunce ka ba. Ai la yuzlimu nasa shay'an, shi hasali ma wa in taku hasanatan yudha'ifaha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Shi ninkawa ma yake yi, ninkawa yake, ka bayar sai a ninninka maka. Amma sai ai naka dan kankane ne, ga masu yin manya ta kai ba za a kula da naka ba, a'a, za a kula da shi. Wani mutum din kamar wannan malami da aka yi magana, ya tayi yayi sallah raka'a 100 an rubuta, kai ka tayi kai raka'a biyu, ita ka iya yi kai sallama ka kwanta, sai an rubuta maka taka. Shi ya rubuta mata tasan, kai ya rubuta ba za ta yi idan ma biyu ga mai 100 can, a'a, za a rubuta ma taka. Haka yake Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce wannan duk suka ayyuka na ƙwarai, namiji ko mace, tare da imani, wannan za a sa su cikin aljanna, za su shiga aljanna, kuma za a tauye musu ba da da ɗigon ƙwallon dabino. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya girmama bayinsa. Wannan addini na musulunci ya zo da girmama maza da mata, saɓanin irin abin da aka tarar da Larabawa a kansa. Maza su ne masu daraja a wancan zamani, mata ba su a komi, bai su isa komi ba, ba a kallon su da kimar komi. A'a, ba musulunci ba. Musulunci ya ce wani duk ya aikin ƙwarai da imani, namiji ko mace, za a ba shi ladansa, za a sa shi aljanna ɗin. Su ma mata za a saka su aljanna, mata za a saka su aljanna su ma. Hasali ma za a saka ta aljanna, a kai ta aljannar mijinta a haɗa su, a kai ta aljannar mijinta a haɗa su. Idan ta yi aure da yawa ba ɗaya ba, to wata riwaya aka ce a mijin ƙarshe za a haɗa su. Wata riwaya ta ce a'a, za a jere mata mazajen ne ta zaɓi wanda take so. Ka san wani ta rabu da shi ne a dole, tana so amma tila ta rabu. To shi kenan, la'alla san yana nan a ranta. To sai a jere mata hotunansu, ga ta za a bata aljanna, to ga mazajenki, wanne kike so, wanne ne? To wanda ta nuna sai a kai ta aljannarsa, wanda ta nuna sai a kai ta aljannarsa. To malamai suka ce to ai la'alla kuma su kuma mazajen la'alla kowannensu yana santa, Dole la'alla waɗanda ma suka rabu dole suka rabu, ko kuma la'alla ta zaɓi ba na ƙarshe ba, shi ko na ƙarshen yana son ta, ita kuma ta zaɓi wani. Ya kenan? Malamai suka ce a sai Allah ya halicci wata mai irinta, mai kama da ita sak, ba bambanci. Ba shi ya yi ta ba da can ɗin? Allah shi ya yi ta. To sai ya irinta sak, sai a kai wa wancan ɗin, sai dinga ɗauka wancan ce, dama ita ɗin ce, don ita aka yi sak komi da komi. Dai shi ma ba za a bakanta masa ba. Duk wanda ya shiga aljanna, abin da yake so za a bashi, abin da yake so. Duk ɗan aljanna za a bashi abin da yake so ne. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un. Allah ya ce duk abin da ranku take so sai an ba ku aljanna. Allah ya ba mu dacewa. Ubangiji ya karrama mata cikin wannan addini na musulunci, har wani gurin ma sai da ya jera yadda zai faɗi namiji haka zai faɗi mace, yadda zai faɗi namiji haka zai faɗi mace. Ita innal muslimina, zai ce wal muslimat, wal mu'minina, zai ce wal mu'minat, wal qanitina, zai ce wal qanitat, was sadiqina, ita was sadiqat, was sabirina, ita was sabirat, wal khashi'ina, ita wal khashi'at, wal mutasaddiqina, ita wal mutasaddiqat, was sa'imina, ita was sa'imat, wal hafizina furujahum, ita wal hafizati, والذاكرين الله كثيرا ita والذاكرات, أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Musulunci ya girmama mata, musulunci ya girmama mata mutuƙa. Gashi a Qur'ani yana jera su yadda zai faɗi namiji ya faɗi mace, faɗi namiji ya faɗi mace, tun daga Islam ɗin har iman ɗin har tasdiqin har dai kai ƙarshe ma ihsanin, ta abu da Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Masu ambatan Allah ɗin nan, zakirina kasiran da zakirati. To haka a musulunci ya girma mata, sabanin yanzu zamani ko turawa da suke son su nuna wai musulunci ya tauye wa mata yanci. A musulunci shi ya ba wa mata ma yanci. Ga Qur'ani yana ambatan su, Qur'ani yana ambatan su, Allah da kansa tabaraka wa ta'ala ina ambatan su. Kai hasali ma malamai suka ce duk Qur'ani babu suratul rijali, suratul rijali babu suran maza, amma akwai suratul nisa'i, suran mata. An girmama su, an darajanta su. Saboda haka musulunci ya darajanta mata, ya girmama su. Duk tsarin da ya bayar, kada mata a ruɗe su a dinga cewa musulunci ya tauye musu haƙƙi, wai su fito su yi kaza. Karrama su yayi. Yo ta fito ta sha rana ta koɗe shine burgewa? Ta fito ta sha rana ta koɗe yadda maza suke koɗewa. Mutum ya tafi gona ya duka tun safe yana ta aikin kifiya kifiya a cikin taɓo, ga rana, la'alla ba har da azumi. To mace ma ta fito ta kara da shi si daidai. What men can do, women can do. Kaji fa, wai ta fito ta goga da shi, to ta koɗe, ta koɗe. Wata baiwa Allah tana aiki iri na gwamnati, kawai kai tsaye kawai ta kaɗai ta ce gaskiya barin aikin za ta yi. Ana tambaye mai dalili, ta ce kai haba, da safe ta fito a gigice, ta ce a gurguje za ta karya, a gurguje ya idanta, a gurguje ta ba su wannan ta hasali ma sai mai kula da su ta ɗauka, kin ga gashi nan ta ƙarasa musu, tana hanzari ta fita koyarwa take. Ta ce a tashi ƙarfe 1 rana, to a cikin birni ne. Ta ce a ƙarfe 1 ranar za ta zo bakin titi ta tsaya tana tara mota, ga rana, ga rana. Ta ce ran da aka samu kure kafin ta samu mota sai ta jike da gumi. Ta ce hijabinta ta jike a ciki, ta kifa hijabi sannan ta samu ta tafi. Ta ce yadda zai gida ta gaji, yaron wannan ya dawo daga makaranta ya to ta ce tafi can, tafi wajen wacce wai mai kula da su. Ta ce bata ja su jika ba, tana ta gora saboda ta gaji ita ma, so take ta dan huta. Ta ce gobe ma haka, jibi ma haka. Ta ce kai, ita ta gaji da wannan abu. Ta ce matan da aka karrama su ake ba su komi suna kwanciyar su, hasali karyawan ma ta ce wata sai ta kai 10 ta karya ba, tana kwanciyarta. Ta ce wallahi ta gida za ta koma. Ta ce barin aikin za ta yi.
To amma wai saboda sharrin bature, wai gaya musu yake wai an tauye muku, ku fito ku gogayya. To ga masu fahimta suna fahimta. Ai musulunci karramawa yayi, darajantawa yayi. Karramawa ce da darajantawa iyo mata, bai tauye musu haƙƙi ba. To ga Ubangiji da kansa yana cewa wani duk aiki na ƙwarai, namiji ko mace, ba tauye wani ba. Ba sai maza za a fi ba ladan ba. A'a, ya ce namiji ko mace in dai da imani, Allah ya ce waɗannan su ne masu shiga aljanna, kuma ba za a tauye musu ba da daidai ɗugon ɗan ɗugon nan na kan ƙwallon dabino ba za a tauye ba. Allah ya ba mu dacewa. Bismillah. Amin.
ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا.
ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا. ومن أحسن دينا, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ba wanda ya fi fa kyautata addini sanu dinan mimman aslama wajahahu lillahi, daga wannan da ya sallama fuskansa zuwa ga Allah, wannan shi ya fi kowa kyautata addini. Ya sallama wa Allah shi ɗaya, shi ya fi kyautata addini. Amma wanda zai ce eh akwai Allah, akwai kuma dodansa, a wannan ai bai kyautata addini ba. Ita akwai Allah, akwai kuma wani gunki nasa waje ɗaya. A akwai Allah haka, akwai wani aljani nasa waje ɗaya da yake bautawa. Allah ya ce ai wanda ya fi kyautata addini wanda ya sallama fuskarsa zuwa ga Allah. Yanzu ku ahli kitabi da za ku ce wai ku ne kuna ta wani amani amani naku, kuna ta wani gurace gurace, ku Yahudawa kun ce akwai Allah ba, kun ce Uzair dan Allah za ku bauta masa. Subhanallahi, to wanne ko kama kenan? Kun ce akwai Allah, kun ce kuma Uzair dan Allah za ku bauta masa, to wanne ko kama kenan? Ku Nasara kun ce akwai Allah, amma kun ce Masihu dan Allah ne za ku bauta masa. Subhanallah. Ai ba wanda ya fi kyautata addini daga wannan da isallama fuskansa, in miƙa wuyansa lillahi ga Allah kurin. Wa huwa musinun, alhali kuma yana mai kadaita Allah, yana da wahadaniya, wahadaniya ya riƙe Allah ɗayan kawai, ya sallama fuskar zuwa ga Allah, kuma Allah ɗaya ɗin tak, Allah ɗaya ɗin tak, ba sai Allah uku ba, ko Allah biyu, ko Allah ɗa da uwa da uba da zance irin na Kiristoci ko na Nasara, su ɗauko wani abu, wani abu na wasa da hankali kawai, na wasa da hankali, a ce wai su ce ai ka san dai ruwa idan aka baka ruwa ka kira ruwa shayi? A'a. To in aka sa masa sukari ba, ba za ka kira shayi ba. To in aka sa Lifton fa, ga ruwa ga sukari ga Lifton, ka ce eh shine shayi. To ga Allah ma, ga Allah ɗa uba uwa. Kaji wani wasan yara. Wannan magana ne? A'a, Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bayani me zai yi da ɗa, me abin da ake samu ko ake da bukatansa a kan samun ɗa, duka Allah ya tsarkaka daga wannan gaba ɗaya. Da yawa wasu kan so ɗa saboda in sun mutu a gaje su. To Allah yana mutuwa? Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Hayyul la yamutu. Da yawa sukan so ɗa in sun yi rauni daga al'amura ɗan shi ya kama. Ubangiji yana rauni? Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. To me buƙatar sa ga ɗa? Me da zai Ubangiji? Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wasu na son ɗa ne, ka kamo arewa ya kamo kudu a haɗu, ka kamo gabar ya kamo yamma, su nake buƙatar ɗa. Shi Ubangiji duk abin da ya nufa kun kawai zai ce. Ba zan ta wani kamo mun nan kamo mun nan ɗin. Ba abin da ya gagare shi, balantana ya ce kamo mun nan kamo mun. Shi kun kawai ne, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun. To me zai yi daɗa? Me sai Allah zai yi daɗa? Suna ta kawo wani misalai wani mara fa'ida. Maganan Sayyidatuna Maryam ta haifi ɗa ba uba, shikenan sai a ce Allah shine, a'udhu billahi, shine uba.
Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Annabi Adamu da aka yi shi ba uwa ba uba din, shi kuma ya za a ce kenan? Shi Annabi Isa ma da uwar, to Adamu ba uwa ba uban ma, to shi kuma ya kenan? A'a, saboda haka Allah ta'ala shi ɗaya ne. To wannan duk ya sallama fuskarsa zuwa ga Allah ɗin nan, wa huwa musinin, yana kaɗaita Allah ɗin nan. Malaman tafsiri da yawa sun fassara shi kaɗaita Allah ɗin, tauhidi, wahdaniyar. Ya sallama fuskarsa zuwa ga Allah, ba kamar waɗanda su Yahudu sun yadda ya akwai Allah, sun sallama fuska, amma kuma ba su kaɗaita shi ba. Nasaran sun yadda akwai Allah, amma ba su kaɗaita shi ba. Kai hatta mushrikul arabi ɗin ma ai suna faɗin Allah, amma ba su kaɗaita shi ba, su wahada shi ba. To Allah ta'ala ya ce a'a, sai wanda ya sallama fuskarsa zuwa ga Allah, ya miƙa wuyar zuwa ga Allah, kuma ya kaɗaita Allah, shine isan. Ko da wasu malaman sun fassara shi isan ɗin nan a yadda yake kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, cewa mutum ya yi duk abin kenan da abubuwan da aka umarce shi ya yi su ɗin nan kamar baya mastada'a, abubuwan da aka hana shi ko ya bar su gaba ɗaya. Duk abin da aka ce ya yi, ya yi yadda zai iya. Abin da aka ce ya bari, ya bar shi gaba ɗaya. To wannan shine isan, an ta'budallaha kenan ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To wasu sun fassara shi da haka din. Wa huwa musinun wata ba millata Ibrahim hanifa. Ba wanda ya fi kyautata addini daga wannan da ya miƙa wuyansa zuwa ga Allah, ya miƙa fuskansa zuwa ga Allah, yana mai ta Allah, ko kuma yana aikata duk abin da aka umarce shi yadda ya samu dama, sannan yana barin duk abin da aka hana shi gaba ɗaya. Wata ba millata Ibrahim hanifa, kuma sannan ya bi tafarkin Annabi Ibrahim. Wanne tafarkin nan na Annabi Ibrahim? Hanifan, ɗoɗar yake ba karkacewa. Hanif, ɗoɗar ba karkacewa. Shi kalmar hanif kalmomi ne Laraba suke amfani da su, ɗaya miƙewa, ɗaya karkacewa. Hanif da janif, hanif da janif. Faman khafa minkum, aha, faman khafa min musin janafan, janafan. Hanif da janif. Hanif ɗoɗar, janif bauɗewa. To shi Allah ke kiran shi Annabi Ibrahim akan addini yake ɗoɗar. Idan su Yahudu suna da'awar addini, to ai suna ambatan Annabi Ibrahim, suna yabansa. In an da masa sai a wannan babban mutum, to su dawo kan tafarkinsa, su dawo kan tafarkinsa. Wattaba millata Ibrahim hanifan, wanda ya kyautata addini, wanda ya bi tafarki Annabi Ibrahim ɗoɗar ɗin nan. Dan su sun bauɗe, suna kan tafarki, sun ce Uzairu dan Allah, sun bauɗe. To shi kan Ibrahim hanif. A Nasara suna ambatan Annabi Ibrahim, har suna darajanta shi, suna girmama shi. To in dai gaskiya ne, to su miƙa wuyan zuwa ga Allah, su kadaita Allah, su dawo kan tafarkin Annabi Ibrahim. Domin wanda yake da kyakkyawan addini, ya kyautata addini, shine wanda ya miƙa wuyansa zuwa ga Allah, ya kadaita Allah, ya bi tafarkin Annabi Ibrahim wanda yake ɗoɗar ɗin nan. Wata millata Ibrahim hanifa. Wattakhadha Allahu Ibrahim khalila. Ai lalle ko dama na Ibrahim, saboda yarda Allah da ya samu, ya bi tafarki ɗoɗar, bai irin abin da Yahudu suke ba, dama ba ma zamaninsu ba ne, yana gabansu tun kafin su. Bai bi tafarkin abin da Nasara suke ba, Annabi Ibrahim Khalilur Rahman, Allah sai da irike shi ba daɗi, saboda yin abin da Allah ya ce, saboda bin abin da Allah ya ɗora shi a kai. Annabi Ibrahim bin addini ɗoɗar, sai da Allah ya riƙe shi ba daɗi. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Haƙiƙa Allah ya riƙe Annabi Ibrahim ba daɗi. Annabi Ibrahim, Ubangiji ya gwada shi, ya gwada shi wajen ya bi shi, ya ce masa yi kaza yayi, yi kaza yayi, yi kaza yayi. Duk abin da Allah ya ce Annabi Ibrahim yayi, sai Annabi Ibrahim yayi. Duk abin da Allah ya ce Annabi Ibrahim yi, sai yayi.
Allah da kansa ya ce mun gwada shi. Allah ya ce mun gwada shi mu ga duk abin da muka sa shi ya cika, duk abin da muka sa shi ya cika. Wa izibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahun, icika. Qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Allah ya ce to ja gaba, ni mai sanya ka ne ka zama jagora na jama'a. Duk abin da aka sa kai, to su ma in dai gaskiya ne suna son su ce akan addini suke, Yahudu ko Nasara da duk ma wanda yake dawon addini, Allah ya ce to sai ya miƙa fuskansa zuwa ga Allah, ya sallama wa Allah, ya kaɗe ta Allah, kuma ya bi tafarkin Annabi Ibrahim, wanda Annabi Ibrahim ɗin nan sai da ta kai Allah ya riƙe shi badadin sa. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Allah ya riƙe Annabi Ibrahim badadin sa.
ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا.
Walillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa kana Allahu bi kulli shay'in muhita. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ard, ma fi samawati wa ma fil ardi, duk abin da ke sammai da kasai, walillahi ya tabbata na Allah ne. Duk abin da ke sammai da kasai na Allah ne. Saboda haka kar mutum ya tafi bauta wani. Duk abin da ka gani, idan neman kuɗi kake, tafi wajen Allah. Idan neman lafiya kake, tafi wajen Allah. In mulki kake nema, tafi wajen Allah. In sarauta kake nema, tafi wajen Allah. In matsayi kake nema, tafi wajen Allah. In ɗaukaka kake nema, tafi wajen Allah. In ilimi kake nema, tafi wajen Allah. Komi na Allah ne. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Komi na sammai da ƙasai duk na Allah ne. Saboda haka masu riƙar wani Allah suna neman wani wurinsu, wani abu wurinsu, sun bauɗe wa hanya, sun bauɗe ga inda abin yake, ina wurin Allah ne. Wa kana Allah bi kulli shay'in muhita. Wa kana Allah, Allah ya tabbata, bi kulli shay'in, da kowane abu, muhidan, yana kewaye da shi. Wanda suka tafi wajen Allah din, suka sallama fuskan zuwa ga Allah, suka kadaita Allah, Allah yana sane da su. Wanda suka bauɗe suka kama wani Allah, ko dodansu, ko tsafinsu, ko aljaninsu, ko gunkinsu, duka su ma Allah yana kewaye da su, yana sane, yana kewaye da abin. Wa kana Allah, Allah ya tabbata ko yaushe haka yake, lam yazal, ko yaushe haka yake, bi kulli shay'in, da kona, muhidan, yana kewaye da abin. Komi Allah yana sane da shi, yana kewaye da shi.
ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا توتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما.
ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما. ويستفتونك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، suna maka fatawa, fatawa tambaya, suna ma tambaya, suna maka fatawa fin nisa'i, akan lamarin mata. Su Larabawa, kamar yadda bayani ya gabata kaɗan, cewa sun mai da mata koma baya. In gado ne ba za a ba mace ba, wai ita yaushe ma take iya mu'amala, take iya juya dukiya har da za a ɗau dukiya a bata? Ina take zuwa? Tana tafiya fatauci? Su suna da fataucinsu, a shekara sau biyu za a tafi a daɗe ana can ana ta faman neman dukiya, a tafi Sham, a tafi Yemen, ila fi rihlatar shita'i was saifi. To mace ba ta zuwa, to ba ta harkan kuɗi, ba ta harkan juya kuɗi, kuma a ɗau kuɗi a bata?
Dan babanta ya mutu, ko dan mijinta ya mutu, ko dan wani ya mutu, a ɗibi kuɗi a bata. Laraba ba sa ba mata gado, ba sa ba su. Sannan ba sa ba ƙananan yara, har maza ɗin ƙanana ba sa ba su. Me yasa? To yaro yaushe ya san juya kuɗi? Za a ɗau dukiya ba shi, ina ya san wani kuɗi, ina ya san juya kuɗi? Ba sa ba ƙananan yara. To sai aka yi yau tun farkon sura ana ta maganan mata ɗin nan, a ba su sadakinsu, a ba su gadansu. Wa atul yatama amwalahum wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib wala takulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira. Ubangiji ya tabara ya ce ku ba su dukiyoyinsu, ku ba su dukiyoyinsu, marayu ku ba su, namiji ko mace, ƙarami ko babba, ku ba su dukiyoyinsu. To har yanzu dai su Laraba dai suna yanzu mace haɗa ta da namiji a bata yadda aka ba namiji gado, a bata dukiya. Duk da fa gashi an ce a ba namiji ninki, a ba mace rabin na namiji, amma duk da haka suna kai a ba mace gadon nan, a ba yaro ƙarami. To shine dai waɗancan ayoyi sun sauka, an musu bayani. To har yanzu suna tattauna, wai haka dai za a zauna a addini ko haka a ba su ko a je a tambayi manzon Allah dai sallallahu alaihi wasallam, a je a tambaye shi, a je a yi fatawa. Shine Allah ta'ala ya ce ka gansu da su zo su ne maka fatawa. Yastaftunaka fin nisa, su ne maka fatawa kan lamarin mata. Walillahu yuftikum fihinna, ga ya musu ka ce Allah ko zai ba ku ansa akan lamarin mata din. Allah zai ba ku ansa akan lamarin mata. Wa ma yutla alaikum fil kitabi, da ma abin da ake karanto muku na ayoyin Allah a cikin littafinsa, shi ma zai ba ku ansa. Ba an ta karanto abu baya? To Allah zai ba ku yanzu ansa, da ma waɗancan ɗin da ake karantowa duka ansa ne na tambayoyinku. Yauwa, a dai ba dai magada gadon su, namiji ko mace. Allah zai ba ku ansa, ayoyin Allah ma suna ba ku ansa. Wa ma yutla alaikum fil kitabi fi yataman nisa'i allati la tu'tunahunna ma kutiba lahunna. A cikin me za a ba da ansan ko fatawan da ake fin nisa, fi yataman nisa'i allati, a cikin marayun nan mata, allati waɗanda la tu'tunahunna, ba kwa ba su, ma kutiba lahunna, abin da Allah ya farlanta musu ba kwa ba su, kuna hana su gadan. Wa targabuna an tankihuhunna, amma kuma kuna kwaɗayi cikin lamarin aurensu. Nan wa targabuna an tankihuhunna, malaman tafsiri suka ce akwai harafin jarra mahzufi kenan, wasu su ce fi, wasu su ce an. Wa targabuna an tankihuhunna, wasu ce fi, wa targabuna fi nikahihinna, ba kwa ba su gado, kun hana su gado, amma kuna kwaɗayin aurensu. Wa targabuna fi nikahihinna, kuna son ku aure su. Ma'ana abin da yasa suke son su aura, su hana ya gado sai kuma su aure ta, wai nunin su in ma an ce sai an bata gadon, tunda yanzu musulunci ya zo ya ce lalle a bata, to ya aure ta, kaga dukiyarta tana ina? Tana wurinsa, tana ƙarƙashinsa, shi kenan. Ba kwa ba su abin da aka ce, amma ƙoƙari kuke ku aure saboda dukiyar tasu, kun gansu da dukiya. To shine suka ce, wasu malaman da suka ce fi ce a wurin kenan. Ko kuma wa targabuna an tankihuhunna, harafin da aka share an ne, an me an baki, kuna a kyamatar ku aure su. Ita ragaba in ta zo da an to ƙi ne, marragiba an sunnati falaysa minni, in ta zo da an to ƙi ne. Wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiya nafsa, in ta zo da an to ƙi ne. To kenan kuna kyamar ku aure su, yanzu ga su kun hana su dukiya, amma kuma kuna kyamar ku aure su, kuma kun hana wani ya aure su. Saboda me? Idan kuka bar wani ya aura, dukiyarta ina za ta yi? Wajensa. Gadon nan nata da aka ta lalle a bata, Za ku ɗauka ku bata ta tafi da hitan gidan mijinta. Ku kuma ba ka son ku aura saboda ko rashin kyawunta, saboda su Larabawa wajen kyawu ana yawan maganarsa a wajen aure. Tana da gashi, tana da kyau, tana da kaza kaza. Allah ya ce to kuna kuma kyamar ku aure ta, kun ga bata kai irin ajin da kuke son ku aura ba, amma kuma kun ki wani ya aura saboda kar ta tafi da dukiyar nan ta tafi wurinsa. Wa targabuna an tanki wannan kenan. Wal mustadafina min al wilidani, hakan nan ma ana ba ku fatawan a cikin ƙananan yara ma, waɗanda su ma ba kwa ba su gadan su. To yanzu duka Ubangiji yana ba ku fatawa, waɗancan ku ba su, matan nan ku ba su gadan su. Ko za ku aura gadanta ne, a bata gadanta. In ba za ku aura ba, ku batta ta auri wanda za ta aura, kuma lalle a bata gadanta. Su ma ƙananan yara ku ba su gadan su. Wal mustadafina min wilidani wa an taqumu lil yatama bil qisti. Kuma Ubangiji yana ba ku fatawa dai, yana gaya muku ansa cewa lallai ku tsaya lil yatama ga marayu bil qisti, da adalci. Marayu ku yi musu adalci. Marayu suna ƙarƙashin ku, to ku yi musu adalci. Kar ku cinye dukiyarsu, ku ɗau dukiyarsu ku haɗa da taku, ku danne musu dukiya. Wala tabaddalu khabitha bit tayyib wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum. Kar ku cinye dukiyarsu kun tura ta cikin taku, kar ku yaka. Wa anta qumu lil yatama bil qisti, lalle ku tsaya bil qisti, adalci, lil yatama ga marayu, ku yi musu adalci. Ko kun aure su ko kuma suna ƙarƙashin ku ƙananan yara, to lalle dai ku yi musu adalci. Wa anta qumu lil yatama bil qist. Wa ma tafalu min khairin fa inna Allaha kana bihi alima. Wa ma tafalu min khairin, duk abin da kuka aikata na alheri, in ji Allah, ko me kuka aikata na alheri, fa inna Allah, haƙiƙa Allah, kana ya tabbata, bai gushe ba, haka yake, jalla wala, bima ta'maluna, da abin da kuke aikatawa. Ina kana ta'maluna kana bihi alima, shine ai ko. Wa ma tafalu min khairin fa inna kana bihi alima, shine ai. Duk abin da kuka aikata na alheri, wato yanzu ana maganan gadan mata, ana maganan gadan ƙananan yara. To dama can farko an musu maganar mukhalada tsakaninsu da marayu, tsakaninsu da marayu. An bawa mutum marayu da dukiyarsa a hannu. To ya zai yi wajen juya dukiyar? Sai ya ɗauki dukiyar ya dinga kasuwanci da ita, kar ya bar dukiyar sai zakka ta cinye. In an bar dukiyar maraya a je kawai an sa ta account, a ƙa'ida duk shekara sai an zakka, duk shekara sai an zakka. Lalla kafin ya girma dukiyar nan zakka ta cinye. To a juya dukiyar. To wanda zai juya dukiyar nan shi mai kula da maraya. To an ba shi dama ya ɗauki wani abu a cikin dukiyar marayan izina da wahalansa. To sai ya ga kai ɗaukan wani abu ma ya ƙyale wa marayan nan, zai masa hidiman na juya dukiyar dan Allah, zai kai ya kawo da dukiyar, duk riban kuma da aka samu ya zuba wa marayan nan dukiyansa. Allah ya ce wa ma tafalu min khairin fa inna Allah kana bihi alima. To duk abin da kuka yi na alheri, Allah yana sane da shi. Idan kun kyautata kan lamarin marayu, kun kula da dukiyansu, kun musu gyara cikin dukiyan, idan riba ce kun ba su abansu, ba ku taɓa ɗin ba, dama shi aka fi so ɗin, musamman ga mai hali. Man kana ganiyan falyastafi, man kana faqiran falyakul ma'ruf. Wanda yake mai hali ya kame, kar ya taba. Wanda yake talaka to shi sai ya ɗan ɗauka gwargwadon wahalarsa. Kana juya dukiyar maraya, lalla kana shiga wani gari ka so kaya da dukiyar, ka zo ka siyar, to sai ka ga me wahalar ka a rana, a baka nawa? Ce kamar dai wahalar ka a baka 1000 kullum, ka ce to ka ɗauki 500 ma, ko ka ɗauki 300, to ka kyautata. Allah ce duk abin da kuke na alheri Allah yana sane da shi. Inna Allah kana bihi alima.
وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصالحا بينهما صلحا الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw iradan fala junaha alayhima yusliha bainahuma sulha wasulhu khair wa hudirat al-anfusu ash-shuh wa in tuhsinu wa tattaqu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw iradan. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, to yanzu ana maganan a marayu mata ɗin nan, har ma ana maganar ga wasu suna son su aure su saboda dukiyan nasu ɗin, ko kuma suna ƙin aurensu saboda yanayin kalansu, su ba wannan suke so ba. To yanzu kenan an shigo da maganan aure kenan. Tunda an shigo da maganan aure, to sai aka ɗora kan bayanin hukunce-hukuncen auren, domin yanzu an shigo da maganar cewa zai yi mutum ya so mace ko kuma ya ƙi mace, tun daga Laraban an ce watar gabuna an tanki hunna, san aura ko kuma ƙin aura. To sai aka shigo da maganan wannan hukunci. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa in imra'atun khafat min baliha nushuzan aw iradan, idan mace ta ji tsoro daga mijinta, nushuzan kudindine, aw iradan ko bijirewa. Nushuz, Imamu Ɗanɗawi a tafsirinsa ya ce iradu ƙasa da nushuz yake, nushuz ya fi iradu. Mace ta ji tsoron mijinta zai watsi da ita kwata-kwata, ba shi ba harkanta, ya fita harkanta, ba kwanciya da ita, ba hira da ita, ba magana da ita, ba kaza, ba sakin fuska da ita, ba kaza, ba kaza, ba kaza. Ko kuma irab, a ɗan bijirewa, hira ne ba zai yi da ita ba, kuma wani abu na walwala duka ba zai yi da ita ba, ƙasa da wancan kenan. To sai ta ji tsoron haka, wato ta ga alamun lalle zai mata haka. Khafat, ta ji tsoro saboda ta ga take-take, ta ga take-take. An ce wata tana zaune da mijinta, tana zaune da mijinta kalau, shikenan sai ya kama ginin ɗaki, kama ginin ɗaki a cikin gidan. Da ku ɗakin kawai guda biyu ne nata, ciki da rumfa. Kama ginin ɗaki, ya ce nan kuma me za yi? Ya ce eh mana, to ko tantabaru ba sai a yi kiwo ba. To shi kenan aka gama, sai ta ga ɗakin yadda ake yin zama ya fi nata kyau. Ta ce wannan take-taken ba na tantabara ba ne, ba na tantabara ba ne. To ɗakin tantabaru ko kaji ya fi na mutum? A lallai da magana. To kaga an ga take-take kenan ko? To idan ta ga wasu alamu za ta iya ganewa dangane da mijinta, lallai alamunsa baya fayita ita, anya ba sakatta zai ba, anya ba rabuwa zai da ita ba, kafin bayanin shuzan. Wannan aya wasu malaman tafsiri kamar shi ɗanɗawi ɗin ya ce akwai hadisi ma da ya fitar na Imamu Turmizi cewa ayat ta sauka ne akan Sayyidatina Sauda, matar manzon Allah. Sayyidatuna Sauda, bayan mutuwar Sayyidatuna Khadija a Makka radiyallahu anha, ita Sayyidatuna Sauda radiyallahu anha ita aka aura kafin a auri Sayyidatuna Aisha. Sayyidatuna Khadija radiyallahu anha ta rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka gaya masa Sayyidatuna Sauda ta musulunta, kuma amma ga ta dattijuwa ce, sai ga bari ya tausaya mata, domin Maka ana cikin wani irin yanayi wanda ma ya musuluntan abin a tausaya man ne shiga musuluncin ma. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri Sayyidatuna Sauda. To ba daɗewa kuma aka yi auren Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha. Amma malamai suka ce ita Sayyidatuna Sauda tun ana makanta tare, ita ko Sayyidatuna Aisha malamai sun ce sai da koma Madina sannan ta tare.
Radiyallahu anhuma ajma'in. To sai to dattijuwa ce. To sai kamar yadda riwayar ta zo, malaman tafsiri duka da yawa sun fitar, suka ce sai ta fahimci Annabi alaihi salatu wassalamu ya ga cewa ita yanzu dattijuwa ce, al'amura duka ba kamar irin na yaran mata ba, al'amura ba kamar irin na yaran mata ba. To sai ta fahimci haka. Wata riwayar ce a'a, wannan kamar Ibn Jarir Tabari a tafsirinsa ita ayar ta sauka ne akan ‘yar Muhammad ɗan Masalamata, tana ƙarƙashin Rafi ibn Khadijin, ya aure ta. Rafi ibn Khadijin ne yake aurenta, ‘yar Muhammad ɗan Maslama. To sai ya auro wata budurwa, ita kuma ta ɗan fara sa girma, sai ya auro wata kuma irin wadda ike so, irin ajin da yake so, kamar yadda akan ce aji ko. To sai ya auro wata, shi Rafi bin Khadiji. To da ya auro, to sai ya fara fa dan nuna mata ita abubuwa da ya haka ga sunan. Sai ta ga ya ne dai, ita dai gaskiya wannan fa ba za ta ɗauka ba, ita kaza kaza, ita kaza kaza. Riwayar Ibn Jarir Tabari ya ce har sai da ya sake ta. To da ya sake ta, to kafin inda ta ƙare sai ya yi magana da ita, ya ce to yanzu ita ta yadda kenan ta zauna ba aure haka, yaushe ne take tunanin samun wani miji, ga girma ta fara? In ta ga za ta haƙura da abin da ta gani har ta tada boran, za ta haƙura ta zauna ƙalau, to ta dawo ta yi haƙuri ta zauna da haƙuri, ta dawo ta yi haƙuri ta zauna da haƙuri. Sai ta ce ta yadda za ta haƙura ta dawo ta zauna da haƙuri. Shikenan, shikenan. To shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw iradan fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha. Allah ya ce ba laifi su sulhu, ki haƙura da abin da kika gani. Yawwa, ki yi haƙuri, abin da kika gani yi haƙuri da shi. Ta ce ta yadda, shikenan, shikenan. Wata riwaya ta farko ta Sayyidatuna Sauda, malaman tafsiri suka ce sai da ta kai Sayyidatuna Sauda ta zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta yi sulhu akan cewa kwananta ma a miƙa shi wajen Sayyidatuna Aisha, ita dai ta zauna a gidan tana cikin Ummul ummahatul mu'minina, kada wannan sunan ya sauka daga kanta. To shikenan kuwa kwananta ya zama an ƙarawa Sayyidatuna Aisha. Wannan ita ce riwaya da duka malamai suke faɗe a cikin tafsiri akan Sayyidatuna Sauda radiyallahu anha. Wata kuma suka ce a wacce riwaya ce ta matar Rafi bin Khadijin, ya sulhu da ita ta dawo ta zauna da haƙuri, abinda ta gani ta yi haƙuri, ta rufe bakinta, ta rufe idanta, ta yi haƙuri da abinda ta gani. Shikenan kuma ta ce ta yarda ɗin, ta dawo wajen Rafi bin Khadiji. To shine riwayar. Ubangiji ya ce ba laifi mata su yi haka ɗin, mace ta yi haka, ta yi sulhu da mijinta, maimakon a sake ta ta tafi gidansu. In ta tafi gidansu, ta je la'alla ta bakin na Hausawa a sa ta cikin ɗakin yara, a sa ta cikin ɗakin yara, la'alla yaran ma da masu fitsarin kwance, ta kwana cikinsu haka. Maimakon da shimfiɗarta da gadonta, a yanzu ta koma cikin tabarmin yara. Kaga wannan ba daɗi ba ne. Sannan gari ya waye, a idan da can kayanta.